Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu mai albarka. Idan kai ne farkon zuwa, muna roƙonka da ka daure ka danna mana alamar subscribe da liking da share domin samun nagartattun shirye-shiryenmu daga zarar mun ɗora. Za mu leƙa Najeriya kuma za mu garzaya maƙwabciyarta, wato Jamhuriyar Nijar. A Najeriya ana ci gaba da cece-kuce biyo bayan kalaman da wani minista ya yi, inda ya bayyana cewa ɗan gidan tsohon ɗan gidan shugaban ƙasa Remi Tinubu zai iya takara a kowace jam'iyya kuma a kowace shekara, wanda ya bar baya da ƙura. Masana na ganin kalaman ministan a matsayin murɗe dimokuraɗiyyar Najeriya, inda ya bayyana cewa ko da a ce Shugaba Bola Tinubu baya raye ko ya sauka daga kan mulki, za a yi ƙoƙarin ɗora shi a kan mulki. A Jamhuriyar Nijar, tun biyo bayan kiraye-kirayen da ƙasashe suka yi wa gwamnatin mulkin sojin ƙasar da ta miƙa mulki zuwa hannun farar hula, aka ci gaba da samun cece-kuce a ƙasar, inda wasu daga cikin mabiya hamɓararren shugaban ƙasar Mohamed Bazoum suka bayyana cewa kalaman da shugaban mulkin soji ya yi, Abdurrahman Tchiani, sun saɓa da tsarin dimokuraɗiyya, inda suka buƙaci Abdurrahman Tchiani da ya gaggauta miƙa mulki zuwa hannun farar hula. Tuni dai a wancan lokaci da sojoji suka kifar da gwamnati, aka ci gaba da kai ruwa rana tsakanin mahukuntan mulkin sojin ƙasar da kuma ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS, inda suka bayyana cewa dawo da mulki zuwa hannun fararen hula wani babban nasara ne kuma wani babban alfanu ne ga ci gaban Jamhuriyar Nijar. Ku ci gaba da kasancewa da mu a koda wani lokaci domin samun nagartattun shirye-shiryen.